To, kai kan muna tare ne ai. To, shi ke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya kawo mu wannan shekara mai albarka, a wannan wata mai albarka, a wannan gari mai albarka, a wannan rana mai albarka, tare da mutane masu albarka, domin gudanar da maulidi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na farko za mu gabatar da godiya kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Allah ya ce idan na yi muku ni'ima ku gode mini, idan kuka gode zan ƙara muku bisa wannan ni'imar da na yi muku. A godiya ne ɗan uwa ya kira ni na yi ga bayan Allah mahalarta wannan taro mai albarka. Na farko ina miƙa gaisuwa zuwa ga babban bako da muka yi a wannan rana, a wannan gari, a wannan lokaci domin maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine ma'ana Sheikh Sharif Ma'azu, wanda ya zo daga Algeria, ɗaya daga cikin jinin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Mu gane wani abu guda ɗaya: jinin Shehu Tijjani in dai ya balaga kafin ya yi wafati, ya balaga, to zai ceci mutum miliyan 1 ne ranar tashin kiyama. Wa man adraka taklifa minhu yashfa'u lada alfi alfin min rijali wa niswati. Duk wanda ya riski balaga a cikin jinin Shehu Tijjani, to a lahira Annabi zai bashi ceton mutum Miliyan 1 ranar tashin kiyama.
Alhamdulillah.
Abin da ya sa na faɗi wannan, yanzu mu da muka halarci a wannan wajen da mu mutanen ai ba za mu wuce miliyan 1 ba ko?
Kwarai.
To kaga Sharu Mu'azu in ya samu a jihunsa magana ta ƙare. Bayan haka, babban kalifanmu, jagora Sheikh Tijjani Shehu Ahmadu Bolari, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon kwana. Da babban malaminmu, shehinmu Shehu Muntaka Bauchi, muna masa barka da zuwa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon kwana. Da manyan baƙi da muka yi, babban baƙo, amini na kuma sahibina, wanda ya yi tattaki daga jihar Adamawa, ma'ana ya zo ne Speaker na Adamawa State, Honorable Shu'aibu Babas, da shi da tawagarsa, ina masa addu'a da fatan alheri, Allah ya saka masa da alheri. Da babban shugaba, jagora a siyasa, mai taimako a cikin addini, Reps wakilin tarayya wanda yake wakilcin Gombe Local Government da Kwami da Funakaye, Honorable Yaya Bauchi Tango, muna masa barka da zuwa da fatan alheri. Kafin na shige sunansa, Annabi yana cewa, "Man la yashkuran nasa la yashkur Allah." Wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Honorable Yaya Bauchi da ya zo nan, wanda shine reps na wannan yankin, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani yanzu daga bakina, motar da na fara hawa a duniya tawa, Honorable Yaya Bauchi ne ya sayo ta sabuwa gal ya kawo min ita. Shi ya saye ta, ban sani ba, ina zaune kawai aka ce ga ta kuma ga key daga wajen Yaya Bauchi. Na ce masa to Allah ya saka da alheri, yanda ya wannan abun hatta a lahira baran manta da shi. Saboda haka ina masa addu'a, Allah ya ƙara masa matsayi akan matsayin da yake da shi, kuma ya ƙara masa ɗaukaka akan wacce yake da ita, kuma Allah ya dafa masa cikin lamarorinsa gaba ɗaya. Bayan wannan ya mun wani karamci, na gudanar da maulidi a Lagos, na kira shi a waya na ce, "Kana Abuja ko kana Gombe?" Ya ce yana Abuja. Na hau jirgin Abuja, na ce zan sauka ƙarfe 5 a jirgin Abuja daga Lagos. Ya ce to shikenan. Kafin na sauka a airport, motar da Honorable Yaya Bauchi yake hawa, tasu ta 'yan majalisun tarayya, ita aka tura airport tana jiran Sani Daba ya zo ta ɗauke shi. Ya mun wannan karam. Kuma abin da ya kai ni wajensa, ina zuwa da muka gaisa, in ce masa abin da ya kawo ni wajenka abu ne guda ɗaya. Aramomin jihar Gombe, ƙungiyarsu tana da buƙatar mota, ba ta da mota. A matsayinka na musulmi ɗan ɗariƙa mai hidima a ɗariƙa, to ƙur'ani namu ne, ina son ka ba wa aramomi mota. Ina gaya masa wannan magana, bai ce arama zan yi tunani, arama he daga baya ba, yana shiru kawai he ya ɗaga waya ya kira Gombe ya ce a ɗau mota a kai wa shugaban aramomi na jihar Gombe. To wannan karamci da ya yi mun, shi in ya manta ni ban manta da shi.
Bai ma manta ba.
Shi in ya manta ni ban manta da shi ba.
Bai ma manta ba.
Ina sane da shi. Amma kiransa da muke yi, wannan halin ya ƙara ya ci gaba, kar ya tsaya a kan inda yake. Ya ci gaba da abubuwan da yake har ya gana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma shi muke da shi yanzu a Gombe State, wanda ɗariƙa take alfahari da shi wajen taimakonta da bata gudunmawa a maulidi da abubuwa na ɗariƙa, To wannan ba mu da wani daga cikin yanzu reps a jihar Gombe nan ma'ana irinsa. Saboda haka, Honorable Yaya Bauchi Sani Dabo yana kira, yana maka addu'a da fatan alheri da bakin yawun al'umma nan gaba ɗaya, cewa ka ƙara himma akan wacce kake yi, Allah ma zai kasance yana tare da kai. Allah ya saka maka da alheri, ya kai ka can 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 har ka je Abuja gaba ɗaya. Har ya zama Abujan kai ne kake juya ta, ba zuwa kuke wakilci bai zama ku ne a can. Bayansa muna da babban bako, former Speaker, Honorable Alhaji Inuwa Garba, amini na ne. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya masa albarka. Yana taimako na sosai a cikin al'amura, muna tare da shi koyaushe. Allah ya saka masa da alheri. Akwai Honorable Shu'aibu Adamu, dan majalisar mu na Kwami Local Government. Akwai Honorable Musa Baba Buba, ma'ana dan majalisar da yake wakiltan Balanga. Akwai kuma Honorable Makama, wanda shine dan takarar ciyaman na Kwami Local Government ɗinmu na yanzu insha Allah. Allah ya bashi, Allah ya tabbatar masa, albarkar Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ina gaisuwa zuwa ga babban hakimin Kwadan, Allah ya saka masa da alheri, da hakimin Lugo, Allah ya saka masa da alheri, da hakimin Jurara, Allah ya saka masa da alheri, hakimin Mallera, Allah ya saka masa da alheri, hakimin Dukul, Allah ya saka masa da alheri, hakimin Dafa, Allah ya saka masa da alheri, da wakilin ajiyan Gombe, babban hakimin Kwami, ina masa addu'a da fatan alheri, Allah ya saka masa da alheri. Da kuma manyan shugabanni da suka zo, akwai dagacin Jangargari, akwai dagacin Kuntaru, akwai dagacin Ribado, akwai dagacin Tunda, akwai dagacin wajen Jurara. Dagacoci dai ga su nan ba su da adadi, na haɗe su gaba ɗaya a cikin wa'annan, su yi man haƙuri. Bayan haka akwai Alhaji Ajiya Bajoga, akwai Alhaji Yaya Gamawa, wanda shi ma yana tare da mu a wannan taro. Akwai Alhaji Mustapha, amini na da ya zo daga Kano da sharifai 'yan uwansa. Akwai Sharif da ya zo daga Kano, sunan ya kwanta min amma ya yafe mini. Akwai ma'ana Shek Sufi da ya zo daga Jos, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Akwai Ɗan Buram ɗin Akko, Allah ya saka masa da alheri. Akwai Shek Abba da ya zo daga Hoto, Allah ya saka masa da alheri. Akwai Kalifan Shehu Hassan Ɗan Gambo, Allah ya saka masa da alheri. Akwai Shehu Malam Barhama, Allah ya saka masa da alheri. Akwai shugabanmu jagora dagacin Daban Fulani, Allah ya saka masa da alheri, da dagacin Warjaga, Allah ya saka masa da alheri, da hakimin cikin garin Billiri, Allah ya saka masa da alheri, da dagacinsa, Allah ya saka masa da alheri, da chief imam na Tangale gaba ɗaya, Allah ya saka masa da alheri, da shugaban ƙungiyar aramomi na jihar Gombe gaba ɗaya, shine Shaggwani Musa Ma'azu, da ciyamominsa na jihar Gombe gaba ɗaya da executive ɗinsa suna wajen nan, Allah ya saka masa da alheri. Akwai kuma a Malam Murtala da ya zo daga Gombe, akwai Malam Ibrahim Mu'azzam, akwai abokina amini na Shu Abubakar Rubaɗa da ya zo nan, Allah ya saka masa shi ma da alheri. Akwai Alhaji Salisu Nono, akwai Alhaji Sagiru Nono, akwai Sarkin Gabar Nono, Allah ya saka masa da alheri. Wanda suka taimake mu a cikin tarurrukan nan, a Dr. Bala Bello Tinka ya ba mu gudunmawa mai yawa, Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya ba shi lafiya. Yanayin da yake ciki na zazzaɓi da abubuwa, Allah ya yi masa. Akwai Honorable Usman Muhammad Ribado, Allah ya saka masa da alheri. Akwai Honorable Alhaji Adamu Bishi, Allah ya saka masa da alheri. Akwai kwamishinan shari'a na jihar Gombe, Ciroman Gombe, Allah ya saka masa da alheri. Akwai Sa'in Funakaye, Allah ya saka masa da alheri. Akwai Alhaji Awwalu Shallu, Allah ya saka masa da alheri. To, dukka manyan mutane sun ba da gudunmawarsu sosai. A keɓance Speaker na jihar Gombe, ma'ana Alhaji Ibrahim Sadiq Kurba, wanda kasancewarsu wani taro irin nasu da za su yi a Abuja yasa ya kasance bai halarci wannan waje ba, amma wakilinsa yana nan, Allah ya saka masa da alheri. Da shugaban matasa na jam'iyyar APC na Najeriya gaba ɗaya, wanda shi ma ya turo wakilcinsa wajen nan, Allah ya saka masa da alheri. Wanda ya wakilce shi shine Abdulmalik Adamu Yusuf, ciyaman na APC na Kwami Local Government, Allah ya saka musu da alheri. Yan uwa, a taƙaice, manyan shugabanni da sarakuna da 'yan siyasa da shehunai da malamai da muƙaddamai da aramomi da limamai da zakirai da maza da mata da manya da ƙanana, 'yan agajin Munazzamatul Fityanul Islam.
Ga Zakiru da riga ta nan ta yau.
Fityanul Islam.
Kaji na faɗa masa.
Nasarul Islam, Annahada.
Yau ba yau ba.
Yan menene sunayen da su ma suna ciki, vigilante ko da 'yan banga da bakoki gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alheri. Da kuma godiya ta musamman zuwa ga DPO na Kwami Local Government gaba ɗaya, shi ma muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alheri. A ƙarshe, mai girma gwamnan jihar Gombe, muna masa addu'a da fatan alheri, Allah ya saka masa da alheri. Mai martaba sarkin Gombe, Alhaji Dr. Shehu Abubakar Abubakar na uku, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Kuma Commissioner of Police na jihar Gombe, Director SS na jihar Gombe, Commander Civil Defense, da Allah ya saka musu da alheri baki ɗaya. Yan uwa, lokacin ya yi nisa kuma lokacin ya yi kaɗan. Ina roƙon a yafe mini bisa gajiyawa ta wajen rashin kiran sunayen wasu manya da suka halarci wannan waje, irin sarkin Fulanin Kwami gaba ɗaya da sarkin Fulanin Malleri gaba ɗaya da namu na nan gaba ɗaya, duka waɗanda suka zo daga sassa mutanen jihar Gombe da wanda suka zo daga jihar Borno da jihar Adamawa da jihar Taraba da jihar Bauchi da jihar Jos da jihar Kano da jihar Jigawa, da wanda suka zo daga jihar Yobe, wanda suka zo daga Kaduna, da wanda suka zo daga Abuja, da wanda suka zo daga Lagos, da wanda suka zo daga Kebbi, da wanda suka zo daga Sokoto, da wanda suka zo daga Zamfara, da wanda suka zo daga Katsina, duka Allah ya saka musu da alheri. Akwai sarkin malaman Malleri, shi ma yana tare da mu a nan, dattijo ne, bawan Allah da ya kai shekara 80 da wani abu, shi ma muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alheri. A yan uwa dai, a ƙara yafe mun, a yafe mini, a yafe mini. Duk wanda bai ji sunansa ba, na sa shi a cikin jam'iyya gaba ɗaya. Duk wanda ya zo nan gaba ɗaya, muna musu fatan alheri, Allah ya saka wa kowa da alheri. Kuma muna godiya ga dukkan wannan mahalarta taro, duk wanda suka taimake mu a cikin wannan taro, da kan yan uwa namu na jini da na ruhi da na gari gaba ɗaya, muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alheri. Dukkan gudunmawar da jama'a suka bayar, Shehu Ibrahim ya gani, Shehu Tijjani ya gani, Annabi Muhammad ya gani. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Saboda haka a yafe mini bisa gajiyawa ta, ma'ana wajen kiran sunayen wasu, ba na manta ba ne kuma ba ban gansu ba ne, na yi amfani da lokaci ne. Abin da ya sa na yi amfani da shi kuma saboda Sharun Ma'azu da muke tare da shi. Ina kira mu gane wani abu a cikin sirrin zuwan bakon nan.
Idan aka ce maka ga ɗan Annabi Muhammadu, kuma kai kuma ka zo maulidin Annabi Muhammadu, kawai ai dai kai shiru. To wanda za ka yi maulidinsa ne, to gashi ya zo wajen, to maganar me za ka yi a kansa? Sai kai shiru kawai, kai ta kallonsa. Wannan shine maulidin. To saboda haka Allah ya saka wa da alheri. Na yi jawabin godiya, ni ma na gode, na gode, godiyar da ba ta da adadi. Bi haƙƙi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq.